Sai dai mutum ya jahilta da gangan ya ƙaryata abin da ya san hakikaninsa cewa Faransa da sauran ƙasashen Turai suna da mummunar manufa akan ƙasashenmu na Afirka. Asali ma mulkin mallaka da ƙago wata manufa ce ta danne ƙasashen da aka yi mulkin mallaka, wata manufa ce ta mayar da 'yan Afirka su zama doki, su zama kujera na Turawan Yamma. Waɗanne hanyoyi Turawan mulkin mallaka suka bi da sunan ba mu 'yancin kai bayan sun yi mana mulkin mallaka, ta yanda suka bar mana sharrin da gwanda a ce masu ɗin su ne suke mulkan mu a yanzu sama da yaransu da suka bar mana daga cikin 'yan demokuraɗiyya? Sheikh Abdulmalik Khamis Niyami ya yi bayani mai gamsarwa game da mulkin mallaka da salansa da dabarun da suke bi da kuma tarihin yadda Turawan mulkin mallaka suka cutar da ƙasashenmu na Afirka da irin mugun nufin da suke da shi akan 'yan Afirka. Ya yi waɗannan jawabi a cikin wata lakca mai muhimmanci wacce za mu raba muku ita zuwa kashi biyu. A cikin wannan kashi na farko ɗin za mu gabatar muku da jawabinsa game da wannan salo da Turawan mulkin mallaka suke bi domin dilmiyar da 'yan Afirka game da tatse tattalin arzikinsu. Gabanin haka za mu fara da takaitaccen rahoto cewa Nijar, Mali, Burkina Faso sun yi haɗin gwiwa domin samar da sabuwar ƙungiyar tsaro wacce take kunshe da sojoji mutum 5,000 domin yaƙar ayyukan ta'addanci a yankin Sahel. Wannan ya biyo bayan tawayen da suka yi wa Faransa, wacce ta haɗa su gabaki ɗaya a ƙarƙashin wasu tsare-tsare da wasu ƙungiyoyi na yaƙi da ta'addanci irin su G5 Sahel da Operation Barkhane da sauran tsare-tsaren Faransa waɗanda suka yi masu tawaye. Domin a cewar su, Faransa ɗin ita ce ke haddasa duk abubuwan da ke faruwa na ta'addanci a ƙasashen Afirka.
Ƙungiyar Sahel Alliance ta ƙasashen Burkina Faso, Mali da Nijar na shirin kafa wata rundunar soja ta haɗin gwiwa mai dakarun 5,000. Ministan tsaron Nijar, Janar Salifou Mody ne ya tabbatar da haka a wata tattaunawa da ya yi da gidan talabijin na Nijar RTN a ranar Talata. Ministan ya bayyana cewa sabuwar rundunar, wadda ta ƙunshi sojojin ƙasa da na sama da kuma na tattara bayanan sirri, na dab da fara aiki domin daƙile barazanar tsaro da ake fama da ita a yankin na Sahel. Duk da cewa Janar Modi bai sanar da sunan sabuwar rundunar haɗin gwiwar da za a kafa ba, amma ya ce shugabannin sojojin ƙasashen uku sun kammala duk wani shiri da ya dace, inda nan da makonni kaɗan za a ga rundunar ta fara aiki a zahiri. Haka kuma ministan ya ce aikin kafa wannan rundunar ba wani jan aiki ne a wurinsu ba, sakamakon sojojin suna da ƙwarewa da jajircewa wurin gudanar da ayyukansu yadda ya kamata. Ƙasashen uku dai sun yi tarayya a abubuwa da dama da suka haɗa da iyakokin bai ɗaya da kasancewarsu duka Faransa ce ta yi musu mulkin mallaka. Sannan suna amfani da kuɗi ɗaya, wato sefa, ga kuma uwa uba dukkansu suna fama da matsalar tsaro iri ɗaya ta 'yan ta'adda masu iƙirarin jihadi. Mai yiwuwa hakan ce ma ta sa Janar Salifou Mody yake cewa a wannan yanayin da muke ciki iri ɗaya, dakarunmu za su iya yin aiki a tare. Ministan tsaron na Nijar, Janar Salifou Mody, ya bayyana cewa a lokacin da ECOWAS ta tasa Nijar gaba, da a ce ƙasashen Burkina Faso da Mali ba su tallafa musu ba, da an kai masa hari. Yunƙurin kafa wannan rundunar dai na jaddada matsayin da ƙasashen uku suka ɗauka na cewa ba su ba ECOWAS, duk da cewa ƙungiyar ta Yammacin Afirka na zawarcin ƙasashen su koma cikin ƙungiyar, har ma ta ƙara musu wa'adi na komawa ECOWAS ɗin idan suka sauya shawara. Barista Audu Bulama Bukarti, mai sharhi kan harkokin tsaro, ya bayyana cewa wannan mataki dai na ƙasashen uku mataki ne da ya dace kuma zai taimaka wajen magance matsalar tsaron da ke addabar ƙasashen. Musamman kasancewar za su riƙa aiki tare da ɗaukan matakin bai ɗaya da kuma musayar bayanai. To sai dai masanin ya ce dakarun 5,000 na ƙawancen ƙasashen uku ba za su iya cike giɓin da sojojin Faransa 13,000 da na Majalisar Ɗinkin Duniya fiye da 10,000 da gwamnatocin ƙasashen uku suka kora ba, bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasashen. Barista Bulama ya ce haka kuma sojojin ƙasashen ba su da kayan aiki da ƙwarewa irin ta sojojin da aka kora, wannan ma kansa ƙalubale ne. Ya ƙara da cewa wani ƙalubalen da rundunar za ta iya fuskanta shine matsalar rashin tsaro wadda Nijar da Mali da Burkina Faso ke fama da ita a yanzu, wadda ta tsallaka zuwa Togo da Benin, kuma in har ana so a ci nasara sai an haɗa kai da ƙasashen yankin baki ɗaya ta yadda 'yan ta'addar ba za su rinƙa samun mafaka ba a wasu ƙasashe idan an kore su daga wata ƙasa, sannan kuma ƙasashen za su rinƙa musayar bayanai. To sai dai masanin yana ganin ba lallai a samu hakan ba saboda yadda dangantaka ta yi tsami tsakanin ƙasashen uku da Togo da kuma Nijar da Benin. Barista Bulama yana ganin idan har Nijar da Mali da Burkina Faso na so su ci nasara a wannan yankin, to sai sun yi amfani da diflomasiya wajen haɗa kai da ƙasashe maƙota da kuma samun damar sayen makamai daga ƙasashen duniya.
Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu gabatar muku da juzu'i na farko daga lakcar Sheikh Abdulmalik Khamis Niamey game da mulkin mallaka da dabarun da Turawa suke bi domin ci gaba da mulkar mu har abadan abada.
Turawan mulkin mallaka da suka zo suka tsara mulkin mallaka a babban birni na Berlin ko Berlin da ake kira Berlin a ƙasar Germany ko Alman a 1884 suka ƙare a 1985, sun yi 'yan watanni ne, ba a kai shekara ɗaya ba. Abinda kuka fi sani ko aka fi sani cikin ilimin histoire, Conférence de Berlin ko Berlin Conference. Da suka tsara, me yasa suka zo suka yi wannan tsari suka raba duniya? Shine sun ga za a samu matsala, tun da ƙasar Portugal ita ta kira a yi wannan taro saboda tana son wato abin da ya shahi Congo da kuma Fleuve na Congo, tunda akwai ƙasa Congo, akwai Fleuve Congo, yankunan da ta riga ta shigo, tunda ana ganin ƙasar Portugal ita ce ƙasa ta farko da ta shigo Afirka. To a kira taro don saboda kar su samu matsala tsakankaninsu, tunda in aka je wajen rabo, wane ya riga wane wuri kaza, to ya bar mai. To yanzu a zo a tsara, in aka tsara kun ga kowa ya san nashi rabo, kada a je wajen zartarwa a samu matsala, su yi yaƙi wa junansu, kaga sai program kinsu ya tashi aiki. Aka je aka yi wannan taro aka ƙare. To yanzu Turawa sai suka shigo, da suka shigo suka zo suka yaƙe mu, kuma suka haɗa kai da 'yan Afirka, tunda sun dama sun san yadda za su yi su sayi waɗansu 'yan Afirka, ko sun san yadda za su yi su yaudari waɗansu 'yan Afirka, su nuna musu sun zo da abu na gari. Almuhimmu dai aka je aka yi yaƙe-yaƙe, aka yi kashe-kashe, aka yi iya abin da aka yi. To da aka yi wannan aka ƙare, har suka samu duk inda suke da buƙatar su mamaye a duniya suka mamaye, ko mu ce cikin Afirka, amma dai a duniya gaba ɗaya inda suke so su mamaye suka mamaye. Kuma ƙasashen Afirka suna daga cikin ƙasashen da an kai ma mamaya ta 'yan mulkin mallaka. Mun gane wannan? To bayan Turawa sun ƙare, sun tabbatar da yanzu komi yana a hannunsu, to sai suka fahimci wani abu, shine cewa ka zo ka tsara aiki ka zartar da shi da kanka abu ne mai wahala, yana sawar ka gaji ƙwarai, kuma yana da kashin kuɗi masu yawa. Muna ganewa? To sai suka ɗauki wani tsari, yanzu ya za a yi? Kuma mutanen da aka yi ma mulkin mallaka sun fara gano cewa wannan mulkin mallaka bai dace da su ba. To akwai hatsari, musamman ƙasashen Afirka, musamman ƙasashen Afirka waɗanda suke baƙaƙen mutane, tunda da an ga hori an san ba namu ba ne. Kuma ƙasashen da ma ba na baƙaƙen mutane ba, da an ga baƙo an san shi, tunda ɗan gari ɗan gari ne, ɗan yanki ɗan yanki ne. Baƙo ko in ya shigo za a gane baƙo ne. Muna ganewa da kyau? To sai suka ƙirƙira siyasatul khutta wa tanfiz. Shine asalin wannan politik, shine za su je su tsara, sai kuma su ba mai zartarwa ya zartar musu, saboda wannan na farko ya fi sauƙi, ba za a gansu ba. Na biyu kuma ya fi sauƙi ta fuskar ba za a kashe kuɗaɗe masu yawa ba. Shi ne asalin wannan siyasar, ga daga inda ta samu asali. To yanzu bayan wannan sai mu zo zuwa ga ya ake yi ana zartar da wannan siyasa a ɓangarori daban-daban na rayuwa. Presque sai in ce babu wani ɓangare na rayuwa wanda wannan abin bai shafe shi ba, sawa'an ɓangare ne na gari ko ɓangare ne wanda ba na gari ba. Amma ba za mu ce za mu taɓo komai da komai ba, saboda lokacinmu ba lokaci ne mai yawa ba. Amma za mu dibi wasu ɓangarori masu muhimmanci, musamman waɗanda idan mutum ana faɗa zai iya fahimtar su a rayuwa. To sai mu zo cikin tasirin siyasa ta alkhutta wa tanfidh Fil janib addini, ɓangare na addini. In mun ce ɓangare na addini, ba sai musulunci ba. In tabe musulunci addini ne na gaskiya, akwai addinai waɗanda ba na gaskiya ba. Sunan addinin musulunci dinul haqq, addini na gaskiya. Allah ce huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq, addini na gaskiya. Akwai addinai waɗanda ba na gaskiya ba, duk da yake waɗansu malamai sun ce shi wa dinul haqqi, Allah shi ya turo, huwa alladhi arsala rasulahu bil huda, Allah subhanahu wa ta'ala shi ya turo manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam bil huda, da shari'a, wa dinil haqqi, da addini na Allah, domin yana daga cikin sunayen Allah al haqqu. Dhalika bi anna Allah huwa al haqq wa annahu yuhyi al mauta wa annahu ala kulli shay'in qadir. To ɓangare na addini, me yasa na ɗauko wannan siyasar misali ta al-khutta wa tanfidh? Saboda tana da alaƙa ko ta yi kusa da siyasar da muka yi karatu kanta a wancan wata da ya gabata, siyasa ta farriq tasud. Amma ba ɗai ba ne, saboda shi rarraba hankulan mutane tsari ne daga gare su, amma akwai abin da suke son a cimma, ai tashin hankali ko su samu wurin tsugunnawa. Ita ko ga a'a, shi mai tsarawa daban, amma yana da alaƙa ne da wani wanda yake son ya zartar mishi da wannan. Wani lokacin ya sani, wani lokacin bai sani ba. To ta ɓangaren addini, Turawa suna son su yi hutta, amma a yi tamfizinta. Nan zan yi magana akan gaba guda biyu. Gaba ta farko kan abin da ya shafi addinai gaba ɗaya, gaba ta biyu kan abin da ya shafi addinin musulunci, tunda mu musulmai muke. Addinin Kiristanci addini ne na Turawa, addinin Yahudanci addini ne na Turawa. Duk da yake waɗannan addinan ƙarya ne, babu wani addini sunansa Yahudanci, Allah bai ce a Yahudanci ba. Ƙarya ne, Allah bai ce a yi Kiristanci ba. Duk annabawan da Allah ya turo, Allah ya turo su ne da addinin musulunci. Shi yasa da yawa daga cikin ɗaliban ilmi har masu wa'azi suna haɗawa cikin wani rami, sai ka ji sun ce Annabi Musa ya zo da Yahudanci, Annabi Isa ya zo da Kiristanci, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da addinin musulunci. Shi yasa addinin musulunci shine addini na ƙarshe, kuma shine ya shafe dukkan shari'o'in addinan da suka gabata. Wannan kuskure ne. Annabi Musa musulunci ne yayi. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratu Yunus yake cewa wa qala Musa ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. Annabi Isa musulunci ne yayi. Falamma ahassa Isa minhum al-kufra qala man ansari ila Allah qala al-hawariyun nahnu ansarullah amanna billahi washhad bi anna muslimun. Annabi Yaqub shine baban Yahudawa, da 'ya'yansa asbab dukkan su musulunci suka yi. Ina fata an fahimce ni. Allah subhanahu wataala yake cewa am kuntum shuhada'a idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Daga cikin ayan Annabi Yaqub akwai Annabi Yusuf, shi Allah ya faɗi ma wannan ƙarara game da shi. Rabbi qad ataitani min al-mulk wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fi ad-dunya wal akhirah tawaffani muslima. Annabi Sulaiman yana daga cikin annabawa na Bani Isra'il ko manzanni, shi ma musulunci ne yayi. Allah ya ce innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim alla ta'lu alayya wa atuni muslimin. Kuma qalat rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu ma'a Sulaiman lillahi rabbil alamin. Sannan kuma dukkan Annabi Nuh musulunci ne yayi. Watlu alaihim naba'a Nuhin idh qala liqaumihi ya qaumi in kana kabura alaykum maqami wa tadhkiri bi ayati llah fa'ala Allahi tawakkalt fa'ajmi'u amrakum wa shuraka'akum thumma la yakun amrukum alaykum ghumma thumma qdu ilayya wa la tunzirun fa in tawallaytum fama sa'altukum min ajr in ajriya illa 'ala Allah wa umirtu an akuna min al-muslimin. Annabi Ibrahim musulunci ne yayi. Allah ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyya walakin kana hanifan muslima wama kana minal mushrikin. Haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam Musulunci ne yayi. Qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim dinan qiyaman millata Ibrahim hanifa wama kana minal mushrikin. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Da haka ashe shubha ta a ce akwai Yahudanci, akwai Kiristanci, a'a, waɗannan addini ne Allah bai yarda da su ba. Musulunci ne aka sa ma son ran mutane, aka canza waɗansu ayoyi aka tura cikin Attaura da Injila, sai aka kirkiro Yahudanci, aka kirkiro Kiristanci. Muna ganewa da kyau? To madalla. Don haka shi yasa za mu yi bayani kan addinai da aka kirkiro. Kenan Kiristoci, asalin Kiristanci Musulunci ne aka zo aka juya aka canza waɗansu abubuwa. To Turawa na Ingila, wanda su ne 'yan gaba-gaba da mulkin mallaka, da Turawan Faransa, almuhimmu dai Turai addinin da take bi su da 'yan mulkin mallaka, tun da Amerika galibi ba ta yi mulkin mallaka ba irin wancan a wancan lokaci, yanzu ne take nan tana mulkin mallaka sabo irin nata. Addinin su Kiristanci ne. To yanzu ya za a yi? Sai an ka ce to a yi alkhutta wattanfith, shi ne mu tsara yadda muke son Kiristanci ya kasance, mu ba su su ta yi su zartas a matsayinsu na wakilanmu. In Bature ya zo da addini na Turanci nasu na Kiristanci, ko ba Yahudi ya zo da addini shi, da yawan mutane ba za su karɓa ba. Kuma da mun ga ba Yahudi mun san shi, ko ba haka nan ba ne? Kuma ana iya a kore shi daga ƙasanmu, mu ce ba mu son ganin shi cikin ƙasanmu. To amma yanzu idan suka zo suka tallata muna addininsu, muna ganewa? Idan suka tallata muna addininsu, sai wasu daga cikinmu suka karɓa, to yanzu daga can za su tsara abin da suke so, sai su turo ma wakilansu da ke cikin ƙasashenmu, sai su zartan musu ba tare da sun sha wahala ba. Suna can suna tsara abin da suke so daga Vatican ko daga Ingila, ana zuwa nan kuma ana zartarwa cikin sauƙi. Shi yasa yanzu idan muka duba rikicin da yake tashi a ƙasashen da akwai Musulmai da Kiristoci, rikici ne wanda ya samo asali daga mulkin mallaka, don Kiristanci ya shigo ne tare da mulkin mallaka, da missionnaire na da mercenaire, an gane ko, da commerçant sun ka shigo bayar da fond. To yanzu kun ga Najeriya akwai ɓangare biyu, ɓangaren Musulmi da ɓangaren Kiristoci, tun da galibin Musulmi suna arewa, galibin Kiristoci suna kudu. To yanzu Ingila da za ta ce ta turo Turawa su zo a matsayinsu na Kiristoci su zartar da abin da suke buƙata a cikin Najeriya, akwai matsala ko babu? Amma yanzu tun da akwai waɗanda suka karɓi addinin Kiristanci, sun yadda da addinin, su za su gina toci da kuɗaɗensu, kuma za su iya shiga duk inda suke so a Najeriya, domin federal government ce. Federal government, an gane ko? Ɗan Najeriya ɗan kudu zai shigo a arewacin Najeriya ya gina coci ko ya gina wato wurin ibada nasu da kuɗin Najeriya, kuma ya wakilci Ingila, domin ita ce ta kawo wannan addinin. Siyasatul khutta, siyasatul khutta wa tanfith. Kenan abin da za mu gane, dukkan waɗanda suka sa cikin addininsu a cikin ƙasashenmu, matsayin wakilansu suke a cikinmu. Za su rubuta abin da suka ga dama daga can su kawo musu da suna addini, a zartar da shi a cikin ƙasashenmu, wanda in su ne suka ce su zo ba zai yiwu ba. Muna gane wannan da kyau? Mu fahimci wannan da kyau. Shi yasa yana daga cikin abin da ya kamata mu gane, suna amfani da waɗanda suka shiga addinin su don su yi tasiri a kowace irin ƙasa a duniya. Kun ga a cikin addinin Kiristanci ba a yadda ba namiji ya auri namiji, ba a yadda ba mace ta auri mace. Muna ganewa? To amma me yake faruwa? Lokacin da Vatican 'Yan siyasa na Turai sun fi ƙarfinsu, masu kuɗin Turai sun fi ƙarfinsu, an tilastar da su kuma a ba su cin hanci. Sai Pap, shugaban Kiristoci na duniya, ya fito ya ce yanzu an yadda namiji ya auri namiji, mace ta auri mace da sunan Kiristanci. Ya ce za a kira su les enfants de Dieu. Les enfants de Dieu, da yaren English ana iya kiran shi the children of God. Daga Vatican an ka tsaro wannan tsari, amma da aka turo Afirka, saboda African mutum ne wanda ɗabi'a ta yi bata lalace ba. Duk coci na Afirka har yanzu ban ji wata coci wadda ta yadda ba cewa a halatta namiji ya auri namiji, mace ta auri mace. Ba cikin addini yake ba. Me suke so? Kun ga ana son a tallata muna homosexuality, amma ta wace hanya? Ta hanyar addininsu. 'Yan siyasar Turai sun lankwasa, sun tilastar da fada-fada sun yadda da wannan. Su kuma fada-fada su ne saman na Afirka, za su halatta a rubuta a cikin tsarinsu, sai a turo ma fada-fada da fasto-fasto na Afirka, su kuma su zartar da shi a cikin ƙasashenmu. Muna gane wannan da kyau? Siyasatul khutta wat tanfidh. Bangare na biyu kuma cikin addini, saboda lokaci bai da yawa, sai mu zo zuwa ga addinin Musulunci. Turawa da suka fahimci cewa inda Musulunci yake da ƙarfi, ko da mutum ɗan yanki ne, to bai da tasiri, saboda addinin Musulunci mutane sun fi sauraren abin da malamai suka faɗa da abin da wani mai addini zai faɗa ko wani ɗan siyasa zai zo ya faɗa, saboda an san shi ɗan siyasa yana iya kawo ra'ayin shi, malami kuma inna Allah ne zai faɗi abin da Allah ya ci. Muna gane wannan da kyau? To akwai malamai masu fastoci masu yaɗa Kiristanci a cikin ƙasashenmu, wasu ma baƙaƙe ne, 'yan ƙasashenmu ne, waɗanda ba za a iya cewa su bar ƙasar batun da ba ta su bace. To yanzu sai suka ce a yi wani abu, shine a san yadda za a yi a samu da sunan mallamta a tallata manufofin Turawa a cikin ƙasashenmu. Bature yana son namiji ya aure namiji, mace ta aure mace. Bature yana son zina ta yaɗu a cikin ƙasashenmu. To amma dole wane ne in ya faɗi magana ake sauraron ta da muhimmanci? Sai an kace musu malamai. Sai suka ce to a samu waɗansu mutane a sa musu kayan malamai su tallata manufofinsu, ko kuma a samu malami wanda yake yayi karatu amma makwaɗaici ne, sai a bashi kuɗaɗe sai je tallata manufofin Turawa. Shi yasa Majalisar Ɗinkin Duniya, lokacin da suna son su yi tallar capote saboda sida, sai aka ce a ɗauki waɗansu da sunan malamai. Duk da yake a birni abin yana wahala saboda galibin mutane sun san juna a birni, amma a je a ƙauyuka, musamman lokacin da intanet ba ta yi ƙarfi ba, sai a je sai a ɗauki malami duk rana guda abin da ake bashi jaka 50. UNICEF ta bashi jaka 50 duk rana guda. Sai a kai shi gidan hakimi ya zauna kafin marece ya yi, tun da bayan la'asar ne ake saukowa daga noma, zuwa kafin disattar an sa kira a gidan hakimi, kowa yana jin karatu, sai a so shi kenan da sunan mallamta a zo a ɗauko capote a yi bayanai, wani lokaci a kawo ayoyi da hadisai waɗanda za su kare capote. A ce to kun san dai in mutum ya sadu da mace bai sa wannan, ba su cewa capote tunda ba su san capote ba da Faransanci, sai a ce in mutum bai sa hulla ba, wata tsinan na hulla ta wadda Allah tsine ma albarka, condom. Sai a ce to Allah ya ce kakka halaka kanka, wala tulqu bi aydikum ila tahluka wala taqtulu anfusakum. In mutum ya sadu da mace bai sa wannan ba, to akwai matsala, zai ɗauki ciwo. Amma in ya sa shi bai ɗauka ciwo. Kaga wai an nuna cewa in ka sadu da mace, to wace mace ce zaka saduwa da ita? Matakka in zaka saduwa da ita kenan ka sa condom don gudun sida, kaga ga matsala ce. Na biyu, Mi ake nufi? Shine in mutum ya sadu da matar shi ya sa capote, kenan babu zancen haihuwa, dama ba sa son mu yawa. In kuma karuwa ce mutum ya sadu da ita don kai ya ɗauki ciwo, kenan tallan mi ake yi? Tallar karuwanci ake yi. Kenan ga yadda za ku yi ku yi zina, ku 'yan mata ba za ku ɗauki ciki ba, kuma ku samari ga yadda za ku yi ku yi zina ba za ku ɗauki ciki ba, ba za ku ɗauki ciwo ba, kuma ba za ku yi shege ba inda kuke jin kuma a ce shege ne. To sai ya zamanto waɗansu, kada mu yi mamaki mu ga waɗansu an ɗauke su suna taya suna tallata manufofin kafirai saboda ɗan abin da ake ba su thamanin bakhs, kuɗi ƙasƙantattu waɗanda za a abin nan. Don haka kafiri na Amerika ko yana Faransa ko yana Ingila zai tsara yadda ke son a tallata capote. Cikin budget na tallar capote sai a cire budget na ɓangaren addini na malaman addinin Musulunci, wasu daga cikinsu ko waɗanda ma ba ma malamai ba ne, an dai ba su kayan malamai ne su je su tallata waɗannan manufofi. Siyasatul khutta wa tanfiz fil janib addini. Bari mu je gaba saboda ɓangaren suna da yawa. Ɓangare na biyu sai ɓangare na siyasa, siyasatul khutta wa tanfiz fil janib as-siyasi. Turawa su suka kawo tsarin demokratiyya. A lokacin mu galibi babu tsari irin wannan nasu, mafi yawanci sarakai ne da masu bin shari'a ta addinin Musulunci da masu bin gargajiya da sauransu. To yanzu da aka kawo siyasa, su Turawa ba su kawo mana siyasa ba don ta gyara mu mu, ba haka nan suke nufi ba. A'a, al-khutta wa tanfiz. Shi tsari na siyasa na politik ko tsari na État, Bature ne ya dora shi. Ba mu cewa dukkan shi sharri ne, amma yanzu akwai 'yan siyasa. Siyasa nan dole sai an samu ɓangare biyu: akwai 'yan adawa, les opposants ake ce musu ko, akwai kuma ɓangaren gwamnati. In gwamnati ta bi su take zartar musu abin da suke da buƙata a cikin ƙasashensu, to kaga su can za su yi takhtit, al-hukuma tunaffidh. Idan gwamnatin ba ta biyayya gare su, sai su yi finansan 'yan adawa. 'Yan adawa su za su tallata manufofinsu, su nuna wannan gwamnatin ba ta da kyau, ko da tana yin abin da zai kai ƙasa gaba. Muna ganewa? Sai an yi ƙoƙari an yi juyin mulki ko an ruguza wannan gwamnatin, in ta kai ƙasa wannan ɗan adawar ya hau mulki don ya zartar musu da biyan buƙatarsu. Kaga duk a ƙarshe da gwamnatin da 'yan adawa wa ake so su yi ma aiki? Su Turawa. Siyasatul khutta wa tanfidh. Shi yasa ɗan siyasa lokacin campaign ba zai bayyana muku manufofinsa ba, zai nuna muku yanzu misali nan Niger ƙasa ce ta musulmi, 99% musulman. Sai kaga an gwado ɗan siyasa yana daga hannun shi sama, a gwado mata ta da hijabi, ɗiya ne da hijabi, a gwado gidan shi ana sallah, sallar Juma'a har da ta asuba ba ta wuce shi karcin su. A gwado shi yana nuna musulmi ne na gari. Lokacin da aka kai ga mulki, mi zai fara bayyana? Yanzu sai shi koma hutta ta Turawa wadda suka rubuta a can ƙasashen su, isa yake son azartar mishi a cikin ƙasashen mu. Sai ka ji ya ce, "No, no, no, kun san duniyar yau ya kamata a caccanza ta, mallaman nan masu zuwa suna yin bayanai waɗanda suke tada hankalin al'umma, ya kasan a san matakin da za a ɗaukar mishi." Kuma shi ne ya roƙi malamai su yi masa roƙon Allah, Allah ya bashi nasara. Yau kuma shi ne ke tunanin malamai su ne barazana a cikin al'umma. Masallatai sun yawa, ya kamata kiran sallah a sa mishi tsari, ya kamata masallatai sun yawa, waɗannan masallatan su ne suke ƙara muna chômeurs cikin ƙasa, mutane su je suna yawan sallah. Muna ganewa? Shi yasa ɗan siyasa in yana kan gwamnati, in bai bi su ba, to za su taimaka ma 'yan adawa don a ruguza shi, ko da yana aikin da ƙasa za ta ci gaba. Idan kuma shi gwamnatin tana zartar da abin da su suke so, to sai a batta matsayin gwamnati sun yarda da ita saboda tana zartar musu da abin da suke buƙata. Amma umarnin daga ina zai hitowa? Daga can a kawo shi a nan. Shi yasa ƙasashen da France ta yi coloniser har yanzu, in ba waɗansu daga cikinsu ba, in ka tai cikin palais présidentiel zaka iske akwai bureau, an yi drapeau na ƙasar Faransa. Wannan bureau ne na France, Babu décret da shugaban ƙasa zai ɗauka sai ya biyo ta wannan bureau. In sun yarda da shi a zartar, in ba su yarda da shi ba za a zartar da shi ba. Kenan da yawa daga cikin 'yan siyasa, ba mu cewa duka, tunda magana ce ta adalci, shine cewa siyasatul khutta wa tanfidh ta kai gare su. Da yawan 'yan siyasa suna zartar da abin da ake so ne. Me yasa Turawa suka bar mulki, suka bar 'yan siyasa su zo? Saboda shi Bature ana iya mishi bore, ana iya mishi revolution, ba a yadda da shi mai. Amma baki ne an ka ɗauko ɗan uwanku, yana da fata irin taku, yana da nationalité ta ƙasarku, yana magana da yarenku, yana da magoya baya cikinku, amma ƙarshe abin da ake so da shi ya zartar da abin da su waɗancan suke so. Yasa da yawa daga cikin 'yan siyasa sun hallakar da ƙasashensu. Saboda mi? Saboda Turawa. Bari mu aje wannan, wanda kuma ko yanzu in mun ka duba za ku ga akwai irin wannan ƙwarai da gaske.